أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1434. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallacin da ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba cikin unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Har yau muna cikin Suratul Baqara. Jiya mun karanta aya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya game mutane ga baki ɗaya, ya kire su zuwa ga bauta mishi, wanda kamar yadda muka yi bayani, baƙar fata, farar fata, jar fata, da kowane irin yanki na mutanen duniya gabaki ɗaya sun shigo cikin wannan kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sun shigo cikin kiran nan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin wannan ayar. Bugu da ƙari, dukkaninsu suna cikin da'awa ta addinin Allah. Bi ma'ana, wajibi ne ga musulmi ga baki ɗaya mu ratsa ƙasashen duniya gabas da yamma, kudu da arewa, mu kira mutane zuwa ga addinin Allah, mu kira mutane zuwa ga kalma ta gaskiya, mu kira mutane zuwa ga abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu ta duniya da kuma babban rabo a gobe kiyama. A cikin ayar Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna wasu daga cikin dalilai da suka sa ya cancanci a bauta mishi. Dalilan kuma su ne, na farko, shi ya halicce mu. Daga cikin gumaka ko mutanen da ake bauta ma a doron ƙasa, akwai ɗaya wanda yake iya ikirarin cewa shi ya halicci mutane ga baki ɗaya? To Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu ga baki ɗaya. Bugu da ƙari, ya halicci mutanen da suka zo gabaninmu, tun daga mutum na farko da ya fara taka doron ƙasa, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, har zuwa a yau da nake magana, wallahi babu wata halitta da za ka gani face Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi ta. Su dai malaman kimiyya sun rigaya sun yanke hukunci, abinda suke kira matter can neither be created nor destroyed. Don haka sun nuna cewa ko ƙwaya azara ɗan adam bai iya halitta. Abinda kawai ɗan adam yake yi, ya ɗibi sinadarai da Allah ya kuwace a doron ƙasa, ya garwaya su ta amfani da ilimin da Allah ya bashi, ya samar da wani abu da yake buƙata. Amma asalin halitta, Allah kaɗai yake da wannan ikon. To tunda ko Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, ashe ko babu shakka shi kaɗai ya cancanta mu bauta mishi. Domin da akwai wanda ya cancanci bauta, to da za a samu cewa Allah ya halicci rabin mutane, shi kuma wannan shi ya yi rabin halitta. To sai ga shi al'amari ba haka yake ba. Dukkanin halittu ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi su.
Don haka wajibi ne a bauta mishi. To a wannan ayar wadda za mu yi tafsirin ta a yau, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da lissafa muna dalilai da hujjoji waɗanda suke karantar da mu babu wanda ya cancanci a bauta mishi face shi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa allazi ja'ala lakumul arda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah nan dai da ya wajaba a bauta ma shine allazi ja'ala lakumul arda firasha, wanda ya sanya muku ƙasa ta kasance shimfiɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa ƙasa a ko'ina, ta yadda ba za ka ce ga inda ka tuke ƙarshen ƙasa ba, ko da teku ka cimma, idan ka shiga ka je ƙasan tekun za ka cimma ƙasa. To wannan ƙasar mu dube ta, Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa muna ita kyauta. Bugu da ƙari ya sanya muna arziki mai yawa a cikinta, a ciki muke gina man fetur, a ciki muke gina ƙarfe, a ciki muke gina zinari, a ciki muke gino abubuwa daban-daban da muke amfani da su. Sa'an nan da ita muke amfani mu gina gidajenmu, a kanta ne muke gina gidajen, mu yi ofisoshi da kasuwanni da bankuna da gurere daban-daban. Har yau Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa cewa ga haraji wanda za a biya na shimfiɗa ƙasa da yi ba. Sa'an nan ga masu bincike da shiga duniya za su fahimci cewa akwai aya mai zurfi, akwai alamomi da manuniya mai yawa a cikin wannan. Domin ko masu zagayen duniya, World Explorers, waɗanda suka shiga lungu da saƙo na duniya, sun ga abubuwan al'ajabi daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye a doron ƙasa. Akwai manyan duwar watsu, kama daga irin dutsen da suke kira Kilimanjaro da wanda suke kira Everest, wanda idan ka ɗaga kai kana so ka ga saman dutsen sai hulanka ta faɗi baka gan shi ba. Wallahi mutane ƙalilan ne suka taɓa takawa zuwa saman wannan dutsen. Wata ƙasa ka same ta mai hamada, ka duba iya ganin ka baka ganin ko da ice ƙwara ɗaya. Wata ƙasar kuma sai ka tarar da ita Allah ya albarkace ta da yawan itace, da yawan ruwa, da yawan dabbobi, da yawan halittu daban-daban. Akwai wani yanki a cikin ƙasar United States of America, wato USA, wanda wannan yanki yanki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya zubo ɗimbin bala'i da musiba a ciki. Wallahi yau da nake magana, shekaru 30 wannan yankin wuta yake ci da ita. Wuta bata mutu ba tsawon shekaru ɗai-ɗai har shekaru 30. Tun 1983 wutan ta riƙa hudowa daga ƙarƙashin ƙasa, ƙasa tana amayo narkakken dutse. Wuta na ƙara ruruwa tun 1983 har zuwa yanzu shekara ta 2013 a Gregorian calendar, har yau wutan bata mutu ba. Narkakken dutsen da wannan ƙasar ta fitar, sun kimanta da za a buge wannan dutsen Yi tituna da shi, to da dukkanin titunan da suke doron ƙasa dutsen yana iya yin su har linki uku, duwatsun da suka fito daga cikin wannan ƙasar. Wuri ne wanda suke kira Hawaii cikin United States of America. Bugu da ƙari, a Latin America akwai wani daji wanda yake mai ban al'ajabi. Najeriya, Nijar da ƙasashen da suke makwabta da ita za ka ɗauke su ka jefa cikin wannan dajin, ba su tara ko da rabin daji ba. Babu mutane a cikin dajin, halittu ne na Allah daban-daban. Wallahi, Allah ne ake samun wasu halittu waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa face akwai su cikin wannan dajin. Mutanen da ke zaune suna makwabtaka da dajin, har wasu dabbobi suke hangowa, dabbobin suna kuka irin na mutane, suna da siffa irin ta mutane, amma kuma ba su iya su fahimci waɗanne irin dabbobi ba ne. Suna nan Allah Maɗaukakin sarki ya daza a cikin dajin. Macizai kala daban-daban ga sunan, dabbobi iri daban-daban, sa'an nan ga wani irin ƙaton gulbi a cikin wannan dajin. Gulbin da malaman kimiyya da suka misalta, mu mutanen Afirka idan an datsa ruwan shi za mu shekara 9 muna amfani da ruwan shi bai ƙare ba. Ba Najeriya kawai ba, faɗin Afirka ga baki ɗaya. To duka wannan yana waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, waɗanda idan mun yi dubi zuwa gare su, babu shakka za su tabbatar muna da cewa babu macancancin bauta face Allah. Domin ku wanda wasu suke bauta ko kuje bai halitta ba, wanda bai halicci kuje ba, ka dubi faɗin duniya, ka dubi abubuwan da ke cikinta, sa'an nan ka dubi abubuwan da suke wajen duniya waɗanda Allah ya halitta. Shin waɗannan ba su isa su zamo dalilai masu nuna Allah kaɗai ya cancanta a bauta ma ba? Wallahi wannan duniyar tamu, idan ka ɗauke ta ka jefa ta a cikin wani sarari, fili ne wanda Allah maɗaukacin sarki ya halitta, wanda yake cike da taurari, a rana da wata duka suna cikin wannan filin, taurari manya da ƙanana. Daga ciki akwai tauraruwan da ta yi girman biyu na wannan duniyar da muke cikinta. Akwai taurarin da suke gwargwadon girmanta, akwai waɗanda suke ƙasa ga girmanta. Ga sunan. To a cikin wannan filin idan ka ɗauki wannan duniyar tamu da duk wani abu da ke cikinta ka jefa cikin wannan filin, za ta koma kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa tsakiyar daji. Wannan filin malaman kimiyya suna kiran shi universe. Wallahi ga baki ɗayan shi yana cikin mulki da kuma iko da control na Allah. Shi ke kulawa da dukkanin wannan gurin. Ka ga duk yanda ka kai ga mulki, kai ɗan adam wani yanki ne a doron duniya nan za ka yi mulki ko? Duk yanda ka kai ga iko dai a cikin duniya ne, to duniyar a gurin Allah ba komai ba ce. Tana daga cikin ƙananan halittu ma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Wallahi akwai mala'iki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Samu juz'i na 8 na littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunanu Abi Dawud. Za ka tarar da wannan hadisin, mala'iki ne ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, wanda tsuntsu zai tashi daga kafaɗar shi, yana fira, ya yi fira na shekara 700 bai kai zuwa ga kunnen mala'ikin ba. Wannan fa yana daga cikin halittu na Ubangiji, kuma dukkaninsu gabaki ɗaya Allah suke bauta ma. Dukkaninsu gabaki ɗaya sun sallama al'amari gabaki ɗaya zuwa ga Allah.
Sai mu ‘yan adam ƙananan halittu sa'an nan za mu iya tsaurin kai mu bauta ma wani abu wanda ba Allah ba. Ka dubi girman wannan ranan da muke kallo. Tsakaninmu da ita tafiya ta zarce kilomita miliyan 1 a miliyan 148, wanda ta yi girman duniya ninkin ba ninkin ita ranar. Wallahi sai da Allah ya ce ga amana zai damƙa mata ta riƙa bauta ma Allah, ko kuma an ba ta dama kuma tana iya ta saba a yi mata hukunci a gobe kiyama. Rana ta ce ya Allah ba zai iya ba. Dukkanin wata halitta da aka gitta ma wannan amanar, kowace halitta ta ce ba za ta iya ba. Sai mu ‘yan adam muka ce ya Allah muna iyawa. Kuma an kawo mu doron ƙasa mu bauta ma Allah, sai gashi muna haɗa wasu abubuwa tare da Allah a wurin bauta. La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka akwai aya mai girma a cikin wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna ƙasashen fiɗa mu yi rayuwarmu gabaki ɗaya a cikinta. Wasama bina'an. Sa'an nan ya sanya muna sama tana matsayin rufi. Kamar yadda ake rufe ɗaki, a haka Allah Maɗaukakin sarki ya rufe duniya. Wanda idan aka rufe ɗaki, dukkanin wani abu mai zuwa daga sama ba zai iya ratsuwa ya shigo ɗakin ba ko? To shi rufin sama yana da bambanci. Yakan bar wasu abubuwa masu amfani su shigo a doron ƙasa, waɗanda ba su da amfani kuma sai rufin ya mayar da su. Wannan ma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa was-sama'i zatir raja, ina rantsuwa da sama ko ma'abuciya mayarwa daga raja'a yarji'u ruju'a. Akwai sinadarai na guba, radiations, tururi na guba wanda ke fitowa daga cikin rana, abinda suke kira ultraviolet radiations. Idan sun ratso sun shigo cikin wannan duniyar tamu, babu shakka za su yi ta'addi mai yawa ga ɗan adam, kuma za su yi ta'addi mai yawa ga halittun da suka tarar a doron ƙasa. To wannan saman sai ta ce a'a, ultraviolet radiation ba za ka shigo ba, irji ka koma. Wasa ma'i zatin raja kenan. Ba shi kaɗai ba, akwai tsananin zafi daga rana wanda idan ya sauko a bisa doron ƙasa zai haifar da musibu daban-daban, abinda ake kira global warming. Daga ciki akwai tekuna na ƙanƙara da suke a doron ƙasa waɗanda ake kira polar caps. Tekuna ne da Allah Maɗaukakin sarki ya aje teku wannan ocean ya aje a wata bahaguwar ƙasa da take cikin duniya, wadda idan gari ya waye sai an yi wata 6 dare bai yi ba, idan dare ya yi kuma babu batun safiya sai bayan wata 6. To waɗannan tekunan idan suka sha zafin rana za su narke su yi ambaliya su halakar da mutane. Dama ko gashi yawan ruwan da suke a doron ƙasa sun fi yawan ƙasa yawa ko? Domin malaman kimiyya sun ce kashi 71.111111 na duniya ruwa ne. Kashi 28.88889 shine ƙasa. Kun ga ruwa sun shahi kashi 71 na duniya, inda ƙasa take ɗauke da kawai kashi 28. Duk da wannan ma sai muka ce musu ba sabon bincike ne kuka yi ba. Mun san da cewa kun yi amfani da na'urori daban-daban wajen wannan. To amma mu tuni muna da wannan labari a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalman ruwa albahar, wayannan ruwa na teku albahar a cikin Alƙur'ani sau 32. Sa'annan ya ambaci kalmar ƙasa albar Sau ɗaiɗai har sau 13. Idan ka game 13 da 32 za su tashi 45. Sai ka ɗauki albahar shi da ke da 32. 32 bisa 45 sau 100 sai ya tashi 71.111 percentage kenan. Bugu da ƙari, kalmar albar ƙasa sai ka ɗauke ta 13, sai ka aza ta sama ga total nasu na 45. Ka yi dividing, sai ka yi multiply by 100%, zai fito maka 28.888889. Kamar yadda suka bincika, mutu ne muna da shi a cikin Alƙur'ani. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna wannan saman ta kasance rufi gare mu, abinda suke kira protective roof, wato wani rufi wanda yake kare mu. Bugu da ƙari, akwai saƙonni na wayan salula da saƙonni na rediyo da makamantansu da muke yaɗawa. Idan sun je sun buga wannan saman, za su sauko da kansu. Idan sun sauko sai su shiga cikin rediyon ka ko cikin wayar ka, alhali kana cikin ɗakin ka kwanci. Dukkan wanda yana da alaƙa da wannan asama. Sai dai kuma kada a ruɗu. Kalmar as-sama takan zo da ma'anoni daban-daban a cikin Ƙur'ani. Yana a littafin Tafsirus Samin na Muhammad bin Salih Usaimin. Ya ce wannan as-sama da aka ambata a cikin wannan ayar ba waccan sama ce ta farko, sama ta biyu, ta uku ba. Waccan sama ta farko, ta biyu, ta uku, tunane da lissafi na ɗan adam bai taɓa riskuwa zuwa gare ta. Wallahi sun tabbatar da cewa wutar lantarki ita ce mafi gudu ko haske. To da za a aika haske ya fita cikin universe, gabanin ya je zuwa ga saman farko sai ya fita universe. To yana iya shekara 100 bai fita cikin universe ba tukun, gabanin har ya kai sama ta farko, ta biyu, ta uku, har ya je sama ta bakwai inda aka je da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Suratul Mulk, Allah Maɗaukakin sarki ya hore mu da mu yi dubi zuwa sama ko? Ba mu iya ganin waccan saman. Saman da ake cewa mu duba, wannan da muke gani inda yake akwai giragizai, wanda waɗanda suke yawo a cikin jirage sun san da cewa suna haura wannan gurin. Ba waccan sama ce da aka je da Annabi Muhammad ba. Wannan saman ta wuce lissafi, ta wuce tunani, ta wuce ilimin ɗan adam. Babu wani ɗan adam a doron ƙasa wanda kimiyya ta yi ta kai ga ya gano abin da ke cikin wannan saman ko kuma ya iya lissafa nisan da ke tsakaninmu da wannan saman, babu shi. Wallahi wuri ne wanda sai ka wuce babu, sa'an nan za ka ci mishi. Idan an ce babu wani abu, ta halitta ce, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta wadda ita ake kira babu, to babu ma sai ka wuce ta. Domin ya halicci duniya daga babu. To wannan babu ɗin ma sai ka wuce, ya babu take ba wanda ya sani sai Allah. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wannan saman, ya sanya ta ta kasance muna rufi. Wanda daga ƙarshe da saman da ƙasan Allah Maɗaukakin sarki zai game su wuri ɗaya, su riƙa rage girma suna gamewa kamar ka busa mabusa ta yi babba ko, sai ta riƙa ragewa a hankali har ta koma ƙarama. To haka sama da ƙasan za su game da sau da rana da wata da taurari da makamantansu su riƙa dunƙulewa ɗaya sai sun koma kaman ƙwayan hatsi. Malaman kimiyya sun tabbatar da haka, wanda a lokacin da suka bincika haka suna zato ilimi ne wanda suka kaɗaitu da shi, ilimi ne wanda suka yi bincike suka gano. Akwai malamin physics wanda ake kira Renata Kulash da kuma malamin physics, astrophysicist wanda ake kira Andre Linde, dukkaninsu professors ne a wata university da ake kira Stanford University. Sun ce saman da ƙasan za su riƙa haɗewa suna rage girma, ina girman nasu ke tafiya ba a sani ba. Abinda suke kira big crunch, za su riƙa gamewa suna komawa ƙanana a hankali har sai sun kai yadda ka san ka ci maimaye takarda. Ka ci maimaye sun nannaɗe wuri ɗaya har sai sun koma gwargwadon girman proton. Wannan shine end of the universe. To sai gashi tuni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu wannan labari a cikin Alkur'ani. La haula wala quwwata illa billah. To halittar wannan saman, ƴan uwa musulmi, tana daga cikin dalilai da suke wajabta muna mu kaɗaita Allah da bauta. Domin ko idan akwai wanda ya cancanci a bauta mishi tare da Allah, to a gwada muna tashi sama wadda ya halitta. Wa anzala minas sama'i ma'an, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa daga sama. Ya saukar da ruwa daga sama. Ruwan da, ‘yan uwa musulmi, da su ne duniya take rayuwa. Da babu waɗannan ruwan na sama, da tuni dukkanin halittun da suke rayuwa a doron ƙasa sun ƙare. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ruwan nan kyauta ba mu biya ba, don shi ne ya sako gidan talaka ya sako gidan mai kuɗi ko? Su ma game da ruwan na sama, malaman kimiyya suka yi bincike suka fito da wani bayani da suke gani mai ban al'ajabi, cewa kowace shekara yawan ruwa ɗai, yawan ruwan da ke zubowa a doron ƙasa a kowace shekara daidai yake, wata shekara bata zarce wata shekara da yawan ruwan sama ba. Wanda ga ƙaramin tunani irin nawa ko irin naka, za mu ga cewa ai wata shekara za a yi muna ruwa a garuruwanmu masu yawa ko har a yi ambaliya, wasu shekaru kuma sai mu ga an yi fari. Don haka a namu tunanin za mu ɗauka wata shekara an fi yin ruwa bisa ga wata shekara. To sai binciken nasu na kimiyya ya tabbatar da cewa ana yin ruwa yawa ɗaya a duniya kowace shekara. Babu shekarar da ta zarce wata shekara da yawan ruwa. Sun yi amfani da na'urori na zamani masu yawa, sun yi amfani da ilmoma masu yawa, sun yi amfani da kuɗaɗe masu yawa wajen gano wannan. Bayan sun gama sai muka buɗa musu littafin Al-Mustadrak ala Sahihain na Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi da kuma littafin Silsilatul Ahadith Sahiha. Gashi ana tabbatarwa hadisi ya inganta ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kowace shekara babu shekara wadda ta zarce wata shekara da yawan ruwa. Ruwan da ake saukarwa a kowace shekara ma'auninsu guda ne, yawansu ɗaya. To ya ake mu ga wani lokaci muna da ruwa masu yawa, wani lokaci kuma sai mu yi fari ba ruwa da yawa? Ya aka yi haka? To babu mamaki muna iya amsa wannan tambayar da hadisin da Imamul Muhaddisin wato Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 1013, hadisi na 1014, hadisi na 1015 da kuma hadisi na 1016. Imamu Muslim a littafin shi na Sahih hadisi na 1273, hadisin Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda.
Anas bin Malik yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin masallaci yana kuɗuban Juma'a, sai wani mutum mutumin ƙauye ya buɗe gambun masallaci ta gaba inda alƙibla take, ya shigo cikin masallaci ya ce, ya Rasulallahi, halakatil mawashi, dabbobi fana can sun mutu sun halaka, wanka subul, haka ma hanyoyi sun yanke, duka wata hanya da kake gani da fatake a da ana ta zirga-zirga ana kai da komo a ɗauki abinci daga wannan ƙasar a kai can, hanyoyin sun zama dry, yanda ka san ana cikin mawuyacin hali na rashin fetur, yanda za ka ga tituna sun koma dry, to haka ne a wannan lokacin hanyoyi duka sun yanke, babu mutane akan hanya saboda babu abincin da za a ɗauka daga wannan ƙasar a kai waccan ƙasar saboda fari. Ya ce fad'ullaha yugisuna, don haka ya Rasulullahi ka roƙi Allah yugisuna, domin Allah ya sauko muna da ruwa. Annabi na jin haka sai ya ɗaga hannuwan shi zuwa ga sama, ya ce Allahumma masqina, Allahumma masqina, Allahumma masqina, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu. Wallahi annabi bai ji bisa mimbarin ba, kamar yadda Anas ke ba da labari, nan take sai da girgije ya fara haɗuwa daga ƙarshe ya zama ruwan sama. Ba wanda ya koma gidan shi a wannan juma'ar face jiƙe a cikin ruwa. Aka wayi gari Asabar ruwa ba su ɗauke ba, Lahadi ma ruwa ba su ɗauke ba, ruwa suka zarce a Tanin, Talata, hannar ba, Alhamis, Juma'a ta sake dawowa ruwan na nan ba a daina ba. Annabi na saman mimbari, sai ga wani ya buɗe ƙofa, wanda Anas bin Malik ya ce bai sani ba, shin ko wancan mutumin ne na farko da ya fara zuwa, ko wani ne wanda ba shi ba, bai iya ganewa. Yace ya zo ya ce, ya Rasulullah, muna fa cikin musiba, halakatil amwal, dukiyoyinmu sun halaka, gidaddaki sun roshe, kasuwanni sun abubuwa sun yamuce, wanka tsate subul, saboda tsananin ruwa hanyoyi sun yanke su ma, gebe ya cika ya tara hanyar da mutane ke bi. Sa'annan ka ɗauki abinci cikin ruwan sama ka je da su ina? Kaga ba za ka iya safara abinci bisa dabbobi daga ƙasar Makka zuwa ƙasa kaza ba, ko daga Sham zuwa Makka, ko ba za ka iya wannan ba saboda ruwan saman da ke sauka. Yace don haka fad'ullaha yumsikuha, ka roƙi Allah ya riƙe muna waɗannan ruwan. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa ruwan da za su sauko a kowace shekara yawan su ɗaya ne, ba a rage su, sai bai roƙi Allah ya ce ya Allah ka rage ruwan ba, sai ce ya Allah ka jaye ruwan daga gare mu, ka kai su a mu can cikin dazuzzuka bisa tulin yashi da duwar watsu da itace da makamantansu. Ruwan za su sauko tabbas, amma kuma annabi abin da ya roƙa a kai su wani wuri, domin ya san da cewa ruwan da ke sauka Allah Maɗaukakin sarki sai fa ya saukar da su. Wannan miƙidarin Allah Maɗaukakin sarki ba zai tauye shi ba. Sun bincika malaman kimiyya suka ce kowace shekara yawan ruwan da ke sauka daga sama lita septiliyan 5 ne. Idan ka kai dubu sai ka cimma miliyan ko? Sai ka cimma biliyan, sai ka cimma tiriliyan. To idan ka lunka tiriliyan sau miliyan shi ake kira septiliyan. Wanda idan muka raba ruwan ga kowane ɗan adam da yake rayuwa a doron ƙasa, a bashi nashi kaso na ruwan sama waɗanda suke sauka a shekara, to kowane mutum zai samu lita miliyan 720 na ruwa, wanda yake daidai da tanka 24,000.
To dukkan waɗannan ruwan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan muna su kyauta, ba mu biya shi komai ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Akwai yankoka na duniya waɗanda Allah ne suke ganin ruwan sama. Mu koma mu kalli yanayin waɗannan wuraren, mu ga yadda rayuwa take kasancewa a cikinsu. Wallahi daga cikin wuraren akwai wurin da ko da fara ba za ka iya gani ba. Wuri ne wanda a tarihi an yi neman wani ɗan adam wanda ya taɓa ganin an yi ruwan sama, ko ya taɓa jin labari, ko ya karanta labarin an yi ruwan sama a wannan wurin, amma an rasa har bisa ga yau. Abinda suke lissafi ma suna tunanin marbin wurin da ruwan sama yau tsawon shekara 500, kuma wurin yana nan a doron ƙasa, yana a ƙasar Chile a cikin Latin America. Wuri ne wanda suke kira Arica Desert, hamada ce ta Arica wadda take cikin ainihin ɓangaren America na kudu, that is Latin America. Tsawon shekara 500 ba su ga ruwan sama ba ko sau ɗaya. Sabili da haka yasa ko fara ba a samun gurin, balle ma ɗan adam ya yi tunanin zai iya zauna a gurin. Duk da yake akwai gurin da shi kuma ya fi wannan ƙaramcin ruwa, wanda suke kira the driest place on earth. Babu wurin da ya fi shi bushewa a doron ƙasa, domin wasu ma suna ganin ba a taɓa ruwan sama ba a lokacin. Ƙila idan za mu ce sai mu ce tun dufana marabin wurin da ruwa. Wannan gurin suna kiran shi Atacama. Atacama yana cikin wani ƙaton daji ne wanda yake can a ainihin America ta kudu, South America, ko kuma mu ce Latin America. Wurin sun ce an fi shekara 1000 ba a taɓa tarfa mikin ruwa ba. Waɗanda ma suke wuce gona da iri daga cikin malamai suka ce sun yi awo shekara miliyan 2 marabin wannan wurin da ruwa. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari akwai wata hamada da ake kira Aswan a cikin ƙasar Egypt. Wannan Egypt ta cikin Afirka, wadda ke da capital city Cairo. To wannan Egypt din tana da wata hamada, ita ma hamadar akan ɗauki shekaru ba su ga koda tarhin ruwa ba. Sukan ɗauki wasu shekaru ba a zuba ruwa ba, ko da tarhi ɗaya na ruwa, wanda ma malamai suka yi awo suka gane waɗannan pyramid da ke akwai Egypt, waɗanda Fir'auna yasa aka yi a ƙasar Egypt. Duwar watsun da aka yi wannan pyramid ɗin an ɗauko su ne daga wannan hamada ta Aswan. Can aka riƙa kora Bani Isra'il suna ɗauko waɗannan duwar watsun da kuma sauran mutanen da Fir'auna ke azabtarwa, wuri wanda ba ruwa ko ɗigo ɗaya, su ɗauka dutse su kawo inda ake gina wannan pyramid ɗin. Wannan gurin Aswan shi yana cikin Afirka, wanda yake yana daga cikin wuraren da suka fi kowane wuri rashin ruwa, kuma yana daga kuma shine wurin da fi kowane wuri a duniya zama hamada. Bugu da ƙari akwai sauran wurare a ƙasar Sudan, sa'an nan akwai Australia da wurare daban-daban waɗanda ba su ganin koda tarhin ruwa. Sabili da haka ƙasashen nasu ma suka fara tunanin ya za a yi a rayar da waɗannan wuraren su riƙa samar da ruwa. Sai aka shiga karatu na kimiyya. Ruwan sama tun fara haɗa hadari har ƙare shi aka karance. Dama wannan kuma yana nan rubuce cikin Ƙur'ani. Sa'an nan da saukuwar ruwan sama da komai aka karance. A shekarar 1946, watan Julai, Sai aka samu wani malamin kimiyya wanda ya gano yanda hadari ke haɗuwa ya zama ruwa ya zubo a doron ƙasa, wanda suke kira Vincent Schaefer. Vincent Schaefer an haife shi a 1906, ya bar duniya a 1993. A 1947, yana ɗan shekara 41, ya gano wannan, sai ya haɗa wani girgije wanda suke kira artificial cloud, wanda daga ƙarshe ɓangaren giragizan suka zubo da ruwa a doron ƙasa kuma shuka ta fito. Bugu da ƙari, a ƙasar Australia, wadda tana cikin ƙasashen da ba ruwa ko kaɗan a cikinsu, wuri na wanda yake da tsananin sanyi, komai ya zama ƙanƙara, sa'an nan ba ruwa. Sai hukumomin suka ari wannan kimiyyar, suka yi amfani da ita, suka samar da ruwa na shekara 3 tun 1953 har zuwa 1956, ruwan sama na zubowa. Bugu da ƙari, ƙasar Ingila da kuma Wales, that is United Kingdom, da Sydney, 1960 su ma suka ari wannan kimiyyar, suka zubo da ruwa a daidai lokacin da ake shirye-shiryen ba da 'yancin kai a Najeriya. Bugu da ƙari, a ƙasar ainihin United Arab Empire, Abu Dhabi, su sai suka fitar da project saboda hamadar da suke cikinta, suna da gurere waɗanda yake ba a ruwan sama. Sai suka fitar da project, suka ba da kwangila, aka zubo da ruwan sama na tsawon watanni kusan 3, tun watan June, July har zuwa August. Ruwan sun sauko ne a wurare waɗanda ake ganin cewa akan daɗe ba a yi ruwa ba, har wuraren ma ya kasance babu shuka. Wannan ya faru ne a ainihin Abu Dhabi, wanda ya ci su kuɗi dala miliyan 11, a fassara ta naira, naira biliyan 1 da miliyan 760, ruwan wata 3 a wuri ɗaya kawai. To na duniya ga baki ɗaya fa, a nawa za su tashi, kuma nawa mun ka biya Allah? Wani zai yi mamakin a ce ɗan adam ya zubo da ruwa. A bara mun yi karatu na preservation, inda za a aje gawar mutum, daga baya a yi amfani da wasu sanadarai, liquid nitrogen, a tayar da mutum ya tashi ya yi magana. Matace wannan ya mutu, a sake tayar da shi ya yi magana. Wanda na ce akwai ma kamfunfunna yanzu haka da suka buɗe irin waɗannan clinics ɗin. Idan ka mutu, za a ɗauki wata gaba ɗaya daga cikin jikinka a je a aji, ana jira a gama bitar wannan dokar a cikin majalisar su ta Ɗinkin Duniya domin a ba da damar a riƙa tayar da matacci. To ai Allah kaɗai yake iya rayawa, kuma Allah kaɗai yake iya zubowa da ruwan sama. Ya aka yi haka? To sai ka duba a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 7230 da hadisi na 7231, Sunanu Tirmizi hadisi na 2240, Sunanu Ibn Majah hadisi na 475. Haka ma Abu Dawud ya zo da hadisin, amma takaitacce, a ainihin hadisi na 4321. Imamu ahli sunna wal jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, a littafin al-Musnad ya zo da hadisin wurare uku: hadisi na 17,561, da hadisi na 21,193, da hadisi na 21,194, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Jabir ɗan Abdullah yake ba da labari game da yannai na kusan tashin duniya. Ya ce Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da su cewa a lokacin da Dajjal zai bayyana, Zai hori sama ya ce ta yi ruwa, nan take ko saman ta zubo da ruwa, ya ce fi ma yaran nasu, ga abin da mutane suke gani. To babu shakka waɗannan gabaki ɗayansu ‘yan sharan fage ne ga Dajjal, wa huwa sharrul ga'ibi yuntazar. Muna nan muna jiran huduwar shi, muna roƙon Allah kada ya gwada muna lokacin huduwar Dajjal. Wallahi lokaci ne na musiba da bala'i, lokaci ne wanda musulunci zai haɗu da ta'annuti mai yawa. Abinda muke gani a yau kaɗan ne bisa ga abin da zai faru a lokacin bayyanar Dajjal. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Dajjal ɗin kuma zai rayar da matacce, zai kashe mutum sa'an nan ya sake tayar da shi. To daga cikin ilimin da Dajjal zai amfani da shi akwai na preservation. Abinda nake cewa, jiran da suka yi har zuwa a sa madoka hannu a fara tayar da su ba wani abu ba ne, jiran ne suke yi mai gidan nasu, ogan nasu Dajjal ya bayyana ya sa hannu sai a fara aikin. Dama aikin nashi ne, kuma Annabi ya faɗa mana zai yi haka. A ƙasar United States su ma kansu sun haɗa irin waɗannan hadarin, sun zubar da ruwa a ɓangarora na Alaska, ɓangare wanda yake ɗaya daga cikin wurare masu wuyan al'amari da wuyar sha'ani a doron ƙasa, inda ake wayuwar gari a ɗauki sati 2 ba a ga safiya ba, a ga dare yayi ba. Dare yayi a maimaita sati 2 safiya ba ta wayi ba. Garin da ƙanƙara take zuba kamar yadda kake jin iska yana kaɗawa. To a wannan garin ma sun yi amfani da wannan silver iodide da kuma solid carbon 4 oxide, sa'annan da liquid propane da sauran kayayyakin da suke haɗawa. Sun haɗa, sun tattara giragizai, kuma sun zubar da ruwa a cikin Alaska ɗin. Wannan yana daga cikin abin da suke ta tsare-tsare. Akwai ainihin abin nan World Cup da za a yi a ƙasar Larabawa shekara ta 2022 ne ko? An sanya musu, to tuni har sun shirya ma da wannan kimiyyar. Domin za a yi wannan ne a lokacin zafi, lokacin bazara, lokacin summer, a lokacin ne ake World Cup. To kuma baƙin da za su sauka a ƙasar baƙi ne da suka saba da ƙasashe masu sanyi, akwai buƙatar a sanyaya musu. To an ba da project wanda tsawon lokacin da ake World Cup ɗin za a rinƙa yin artificial cloud da kuma artificial rainfall. Giragizai domin a samu inuwa, sa'an nan ruwa su zubo daga sama domin gari ya jiƙa a samu sanyi ko? To wannan kamar yadda Annabi ya faɗi, ya ce zai zubo da ruwa fi ma yaran nasu, cikin abin da mutane ke gani. Amma wallahi haƙiƙanin magana ba shi ke zubowa da ruwan ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci ruwan. Kimiyyar ta riga ta tabbatar Allah shi ya halicce su. Sun tabbatar da ba halittar ruwan suka yi ba. Silver iodide ɗin ba su suka yi shi ba. Bugu da ƙari, liquid propane ɗin idan ka koma ba su suka yi shi ba. Ma'ana ba su suka samar da ainihin asalin shi ba. Matter can neither be created nor destroyed. Don haka Allah ya yi. Da kuma za su hori giragizan su ce su zubo, Allah ya ce su tsaya, wallahi ba za su zubo ba. Dukkanin abin da ke faruwa yana faruwa ne cikin ikon Allah da kuma ilimin Allah. Allah shi ya yadda da haka ta faru. Da bai yadda ba, da haka ba za ta taɓa faruwa ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bugu da ƙari, ruwan nan da Allah maɗaukakin sarki ya sako muna, su ne muke amfani da su mai noman rani idan muka yi dam, wanda muke tara ruwa mu samar da wutar lantarki, sa'an nan mu yi noman rani ko? Gulabenmu ma idan ba ruwan sama za su ƙaƙƙafe.
Akwai manyan gulabe da suke doron ƙasa, gulbi ɗaya wanda aka tabbatar da ya fi kowane gulbi tsawo a duniya ga baki ɗaya, wanda ake kira kogin Nil, da Turanci suke kira River Nile, wanda wata jijiya ce ta River Nile ta shigo Najeriya ta zame muna River Niger da kuma River Benue ko? Ga ainihin malaman geography. To wannan gulbin shine mafi tsawon gulbi a duniya. Yana tsawon kilo mil 4,145. Don haka idan ka tashi daga nan zuwa Lagos, to baka yi ko ɗaya bisa huɗu na tsawon gulbin na ainihin River Nile ba. Zai kai ka tahi Lagos ka dawo ka koma ka dawo ka koma ka dawo. Gulbi ne wanda ake amfani da shi a kowace shekara ana samar da ton-ton sama ga ton miliyan 300 na abinci wanda mutane suke amfani da shi ta hanyar wannan gulbin. Ba dan da ruwan sama ba da ba zai cika ba, da bai cika ba kuma da ba a yi noman ba, da sai mutane su zauna da yunwa. To ashe ko don wannan ciyarwar da Allah ya yi muna bai cancanci mu bauta mishi ba, wane ne zai iya muna haka? Akwai gulbi mafi cika a doron ƙasa wanda suke kira Amazon River, wanda ya ratsa ƙasashe bakwai daga cikin ƙasashen South America. Daga cikinsu akwai ƙasar Brazil, akwai ƙasar Peru, akwai ƙasar Chile, akwai ƙasar Uruguay da makamantansu. Ƙasa dai bakwai ya ratsa. Gulbi ne mai ban al'ajabi. Gulbin ya yi jiyoji, tributaries, mun san jijiyar gulbi ko? Ya zan ya kasu wannan ya ja, wannan ya ja, ya kasu guri ɗaya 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 har guri 1,100. Jijiya 1,100 ke ga wannan gulbin. Bugu da ƙari an gano cewa wannan gulbin yana da tsawon mil 475. Abinda kawai kogin Nil ya tsere mishi shine tsawon mil 61. Sai dai na kogin Nil shi kuma ya fi tafiya miƙe, wancan kuma kwana yake shiga. Da za a miƙe shi da babu shakka zai fi wancan na kogin Nil ɗin tsawo. Yana tattare da ruwa da halittu daban-daban waɗanda rayuwa bata taɓa tunaninsu ba. Wallahi dangi na kifi abin da aka lissafa akwai dangi 20,000 na kifi a cikin wannan ruwan. Sa'an nan akwai wani kifi wanda abin mamaki, kifin za ka iya buɗe bakin shi ka shiga, ka zauna da yuƙa ka ciri nama, ka ciri kitse, ka ciri duk abin da kake cira, sai ka biyo ta idon shi ka fito. Sai a aza maka lada kwaranga tsani sai ka sauko. Wanda ba kimiyya ɗaya ta faɗi wannan kifin ba, muna da hadisin da annabi ya karantar da mu haka. Hadisi ne na Abdullahi ibn Mas'ud, hadisi ne na Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda annabi ya ce da kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda su har naman kifin suka ɗiba suka yi ma annabi guzuri da shi, suka kai ma annabi, shi ma annabi ya ci. Ya ce idan ka ɗauki ƙayan kifin kamar a waza take, sai ka aje ta a ƙasa, sai wani ya haura kumi ya bi ta ƙarƙashinta ya wuce, saboda girman wannan kifin. To ire-iren waɗannan kifayen blue whales akwai su a cikin wannan ruwan na ainihin Amazon River. Bugu da ƙari, an tabbatar da cewa shara wadda wannan gulbin ɗai ke fitarwa, shara wannan kullun safe yana fitar da ton 1,300,000 na shara. Mataccen kifaye da mataccen halittu da kashinsu da wasu kunnuwan itace da ke fitowa, idan an tara kullun safe ton miliyan 1 da Ton 300,000 na shara kawai. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Idan gulbin ya cika, faɗin shi ba zai kasa daga nan zuwa Mafara ba, daga gaba zuwa gaba, inda za ka hau jirgin ruwa ya tsallakar da kai. Idan ko babu ruwa da yawa lokacin rani, faɗin shi yakan koma faɗin kilomita 11 har zuwa kilomita 30. Bugu da ƙari, ruwan da wannan gulbin ke kwararawa a cikin teku, domin da ya gama zagaye cikin ƙasashe sai ya koma cikin wani ƙaton teku da ake kira tekun Atlanta. Tekun da idan ka ɗauki Najeriya ka tsumbula a ciki, ba za ta wuce ka samu ainihin ɗan tunkiya ka tsumbula shi cikin gulbi ba. Najeriya ƙaramin guri ne idan ka kwatanta shi da tekun Atlanta ɗin. To wannan tekun na Atlanta yana da baki magama da shi da wannan gulbin na River Nile, na River Amazon, ko kuma Amazon River, wanda a kowane sakan wannan gulbin yana zuba ruwa a cikin tekun Atlanta waɗanda yawansu ya kai lita miliyan 175. Lita miliyan 100 da miliyan 75 kowane sakan na Allah. Shi tekun ke zubawa, shi gulbin ke zubawa a cikin tekun. Wanda abin mamaki, idan ka zo gaɓar mahaɗarsu, ka ɗibi ruwa a can gefen ka sha, sai ka ji ruwan teku masu gishiri. Idan ka yonan kuma sai ka ɗiba, sai ka ji ruwa masu daɗi waɗanda ba su da gishiri. Ashe da ruwan gulbin na Amazon suka zo cikin tekun, sun kuyawa suka yi, sai suka yi can ƙarƙashin ƙasa, shi kuma teku sai ya hau sama. Ashe suna can suna kwarara ta ƙarƙashin ƙasa. Malaman kimiyya a wannan lokacin suka yi luta tafiya mai nisa a ƙarƙashin ruwa, sai suka ɗibi ruwa suka sha, suka ji babu taste na gishiri. Suka dawo sama suka ɗiba, suka ga taste na gishiri. Sai suka bi inda ruwan nan marasa gishiri ke biyowa a hankali, sai ga su sun iso daidai bakin gaba tari Amazon River da kuma tekun Atlanta. Suka tabbatar da wannan, suka yi bincike, suka ce wannan ya faru ne saboda density difference, ya faru ne saboda viscosity, ya faru ne saboda me, suka game aune-aunensu. Akwai wani professor wanda yake yana cikin mafi ƙwarewa a ɓangare na karatun teku, oceanography ko, yana ɗaya daga cikin ƙwararru a doron ƙasa. Wannan profesan ana kiran shi MJ Akos Costiou. MJ Akos Costiou profesa ne, yana daga cikin waɗanda suka shaidi wannan, suka shiga ƙasan teku, suka ɗibi ruwan, suka gani, suka yi aune-aune, suka tabbatar da lalle ruwan Amazon ne su ne ke durƙusawa su yi ƙasa, ruwan teku su kuma su ɓaɓɓaka, na Amazon su riƙa gudana can ƙarƙashin tekun. Yana daga cikinsu. Bancin ya kammala, sun fito da sakamako, ana fira da su a gidan talabijin. Sai wani yaro ɗan sakandare ya ce, to ai wannan ba sabon bincike ba ne, wannan bincike ne wanda tuni musulmi sun san shi shekara 1400 da suka wuce, yana cikin ƙur'ani, Suratul Furqan, aya ta 53, inda Allah maɗaukakin sarki yake tabbatar da shi ne ya yi haka ɗin, kuma haka ya so, haka ya buƙata, kuma haka ta faru ɗin. Li'annahu fa'alun lima yurid. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Suka faɗa mishi, suka ce ai haka ne. Yace to zai je ya bincika.
Da ya je bincika, wata rana an haɗa taro na malaman kimiyya, ana bincike-bincike, kowa na faɗin irin abin da ya samo na ci gaba. Sai shi wannan mutumin yake shi duka discovery ɗin da ya yi ƙwara ɗaya ne. Sai aka ce ya tashi ya faɗi. Sai ka ɗauka ga kwalaben giya nan da makamantansu an aje ko ana ta shagali. Yana tashi sai ce shi abin da ya gano, the Quran is impossible to be prepared by man. Ya ce shi a kimiyyar da ya gano, bai yiwa ɗan adam a ce shi ya ƙur'ani. Sai kowa ya aji abin da yake sha, hankali ya dawo gare shi. Anya koko ɗan abin nan ne da yake sha kila ya taɓi hankalin shi. Suna mamaki. Shina yake musu misali ɗaya daga cikin misalai wanda ke nuna ƙur'ani ya wuce ilimin ɗan adam. Ya ce musamman ma a ƙarni na bakwai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwa. Ya ce dalili shine mun shiga cikin teku mun yi bincike, mun gano mahaɗar tekuna guda biyu, mahaɗar ruwa guda biyu, wannan masu.